Alihi wa sahbihi wa sallam. Duk wasu ko kowane ne ya kawo kalmar da mufradi, amma dama a ƙa'idar Larabawa idan ka ce man, yana iya ɗaukar mutane duk gaba ɗaya, yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace, yana iya ɗaukar mutum biyu. In ka ce man kenan, ko ka ce ma, ko ka ce allazi, duk suna ɗauka. Wa man wa ma wa al tusawi ma zukir wa hakaza fi wato ƙauye ɗari ishuhur. In ka ce man, zai kama kowa, zai kama komai. To malamai sun gamu gaba ɗaya, Ahlus sunnati, cewa duk wanda ya zagi manzon Allah, au abahu, ko ya aibata manzon Allah,
أو ألحد به.
halittar manzon Allah, ko ya danganta shi da wata ɗabi'a mara kyau,
أو نسبه.
ko ya taɓi janibin dangin manzon Allah.
أو دينه.
Shi yasa wato jalala ne, kamar ka gula aka ce wani abu jalala, jarabta ne. Mutum ya dubi janibin iyayen manzon Allah ya faɗi a wani abu mara kyau a ciki. Idan har janibin manzon Allah za a iya taɓa wani abu mara kyau a danganta ga iyayensa, to sai mutum ya zauna ce masa ka zo makaranta, ya ce wa taqallubaka fis sajidina, muna ganin jujjuyawanka, ma'ana ka shiga mahaifa ka fita wannan, ka shiga wannan ka fita wannan, a cikin masu sujjada. Nan kakannin manzon Allah ne, ba tawili na ba ne, ba tawilin wani mai tafsiri ba ne, fassarar ayan Qur'ani kenan. Muna ganin jujjuyawanka, ka fita daga cikin Hindu ka fada cikin Zainaba, ka fita daga cikin wacce ka fada kakannin manzon Allah har zuwa kan Adnan. Kan Adnan kamar 19 ba an taɓo ƙurewan dangin manzon Allah ba ne. Nan daga nan kan Adnan, in aka ce za a ci gaba, za ka ga mutane da yawa na yi. In an ce za a ci gaba, to an saki abin da ake ce masa garanti. Duk sunan da ka kawo su ce a ba wannan, wannan ne, har a kai a taɓa kan Annabi Adamu alaihi salam, ko kuma har a kai a taɓa Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma zuwa kan Adnan, duk wa'innan duk malaman duniya haka suka tafi kawai, ba wani saɓani akan wani. Muhammadu ibn Abdullahi, Abdullahi ibn Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Wani, Abdul Wani dan Wani, Wani dan Wani, har zuwa kan Adnan. An fahimta da kyau? Yawwa, aka fara aka yi ta tafiya kawai, Abdullahi bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Huzaymah bin Mudrikah bin Iyasa bin Mudara bin Ma'ad bin Adnan. Ya kasu kenan. To saboda haka da an zo nan za a shiga saɓani. To saɓanin malamai suke so su kauce a cikin salsalar manzo Allah. To wa'innan su ake dangantawa, kuma domin shi manzo Allah da ya tashi zama kansa nisba nan ya tsaya. To saboda haka shi yasa nan suka kama wancan, ba an ce ba wani, ba an ce akwai wani ƙazanta da ake rufewa ba ne. Ana kawo sunan wanda ba haka ba ne a sa wurin ne kawai, ba wai salsalar ya lalace ba ne. To saboda haka duk wanda zai taɓa wani danganta na manzo Allah, kwanan baya ina fatan mun yi magana akan wanda suka riƙe hadisi manzo Allah har suke danganta cewa iyayensa na wuta. Farkon addinin musulunci, in manzo Allah ya fito makaranta, masallaci inda ake zama a ɗauki karatu da ilimi da fatawa da hukunce-hukuncen addinin musulunci, abin da yake farawa sai ce ne, akwai wanda ya mafarki? In akwai, a fassara masa. Wannan bai ishe ka ba? In akwai, a fassara masa. In aka gama wannan, sai ya ce akwai mai tambaya? Tambayar ba irin nawa da kai ba ne. Wai ma yanzu ana cewa, suna cewa za a yi sallah kila Alhamis, ko suna cewa za a yi sallah kila Juma'a. Kai da ka tambaye ni da ni da ka tambaya, akwai wata a hannuna ne? Ni da kai ba abu ɗaya ba ne? Ba an ce an gani ba ne muka ɗauka, kuma a ce an gani mu ajiye. Me yasa ka tambaye ni? Wai kana da natsuwa, kila ni ina bibiya ko na bibiya. To wadda addinin musulunci shari'a ta sanar mana a ƙasa, shi za mu ɗauka, tunda ba na ga wata ba ne. To ba irin wannan tambayar ba ne. Tambaya ne wanda yake ba wanda zai amsa shi sai annabin Allah ko waliyin Allah.